Kamar yadda na yi alkawari, za mu ci gaba da bayani akan yadda mai ciwon shuga zai lura da kansa a watan azumi. A yau za mu yi bayani akan waɗansu tambayoyi da likitanka ya kamata ya tambaye ka don ya san shawaran da ya kamata ya baka. Don kamar yadda na faɗa a bidiyo da na yi na farko, akwai wanda ya kamata su yi azumi ba su yi, akwai wanda kuma za a ba su shawaran ba za su iya yi ba ana ce su yi. So ba a samun cikakken bayani. Likitoci wanda suka kware a zancen lura da masu ciwon shuga da manyan malamai sun zo da wayannan tambayoyin. Hakkinka ne likitanka ya tambaye ka wannan tambayoyin kuma ya baka shawara yadda ya kamata. Don a ciki ne za a baka score, wato za a baka maki a san wani ɓangare ne ka samu kanka. Za ka iya yin azumi, ba za ka iya ba, ko za ka iya da kula sosai. So a cikin tambayoyin da likitanka ya kamata ya tambaye ka kafin ka fara azumi, zan iya kimanta muku, amma dai tambayoyin yana da yawa, ya kamata likitanka ne ya maka wannan tambaya. Ni kuma zan summarizing ɗin shi yadda dai za a gane tambayoyin da za a yi. Na ɗaya, dole ya tambaye ka irin ciwon shugan da kake da shi, type 1 ne ko type 2, don wancan yana da mahimmanci, don wanda suke type 1 ba su samu da sauƙi a lokacin azumi. Na gaba kuma dole ya tambaye ka shekaru nawa ka kasance kana da ciwon shuga, ya kai shekara 10, ya kasa shekara 10, dole ya tambaye ka. Dole ya tambaye ka kuma ko ciwon shuga ya taɓa koda ko ya taɓa zuciya, kuma me matsayin yadda ya taɓa zuciya ko koda. Dole ya tambaye ka a cikin wata 3 zuwa shekara 1 an taɓa kwantar da kai don shuganka ya yi high. Zai tambaye ka kuma ko ka taɓa samun low sugar, don ka taɓa samun low sugar ya nuna cewa a cikin azumi kana cikin hasarin samun low sugar. Kuma low sugar abu mai tsoro, mai bada tsoro ne in baka san abin da za ka yi a kai ba. Don wani lokaci in ya kai minti 5 zuwa 10 za ka ga mutum ma zai iya fita daga hayyacin shi don low sugar. Zai tambaye ka ko kana yawan samun low sugar, don kana cikin yawan samun low sugar kana cikin hatsari, ko kuma baka samu. Likita kuma zai tambaye ka yanayin aikinka, yanayin aikinka mai tsanani ne ko mara tsanani, don wanda suke aiki mai tsanani kuma suna da ciwon shuga kamar ɗaukan abu, za ka gan cewa suna cikin hasarin samun low sugar, musamman wanda suke da ciwon shuga. Don haka ya kamata su yi kula sosai. Na gaba kuma zai tambaye ka a wani ɓangaren duniya kake, awa nawa ne kake yi kana yin azumi, don waɗansu zai iya kai awa 16 suna azumi, waɗansu kuma zai iya kasa haka. Don wanda suna jima a lokacin azumi kafin su yi iftar, suna cikin hasarin samun low sugar, don kagan sun jima ba su ci abinci ba. Likitan kuma zai tambaye ka shekarunka. Duk wanda suka fi shekara 70 yana da kyau in za su yi azumi suna da mutane tare da su, yadda in sun samu low sugar ka san ba su da ƙarfin yin abu, wani zai taimaka musu a correcting ɗin low sugar ɗin. Sun fi shekara 70 kuma suna zama su kaɗai, kagan suna cikin hasari sosai. Na gaba kuma likitanka zai tambaye ka yaya ya kasance azumin da kai na bara. In azumin da kai na bara ya baka wahala, alama cewa wannan zai iya baka wahala in ba a ɗauka mataki ba. So zai tambaye ka tambayoyi da yawa. In ya tambaye ka tambayoyin nan da yawa, kamar yadda na faɗa daga farko, zai faɗa eh, kai kan baka da hujja, ya kamata ka yi azumi bisa ga ita score da ka samu, ko kuma eh, a kai za ka yi azumi amma ka kula sosai, sai kuma a'a, kai gaskiya bisa ga abubuwan da na gani in kai azumi ba za ka iya yi ba, zai baka wahala, shawara kar ka yi. To duk wayannan abubuwan shawara ne, ba umarni ba ne. Ku san da haka, likita aikin shi ya ba da shawara, kai kuma in ka so ka ɗauka, in ka so kar ka ɗauka, amma shawarar mu, ku ɗauka shawaran likitan ku. To ya kamata ku sani cewa in ya gama yin wannan abun ya ba da shawara, ya kamata ku yi aiki da shi, don kar lokacin azumi maimakon ka ji daɗin rayuwanka sai zo maka kullum kana asibiti, kullum ana lura da kai. Ina da fatan dukkanku za ku je ku samu likitanku a muku bayani yadda kuka samu kanku a ciki.